Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 26 wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Da ƙyar Zinat ke ɗaga ƙafafunta har ta iso bakin gate, securities suna mata sannu da zuwa, bata tsaya ta bi ta kansu ba. Burinta bai wuce ta ganta a cikin part ɗinta ba. Tana shiga part ɗinta ta tsaya a falon ƙasa tana sanarwa Maurice abin da za ta ɗaura don kusan dawowarta suke jira. Tana shiga ɗakinta, bayi ta shiga, nan ta ɗauro alwala ta zo ta gabatar da sallar la'asar. Ta ɓalli tablet da nurse Titi ta bata, nan ta sha sannan ta tura ɗayan a ƙasanta kamar yadda dai ta umarce ta. Sai da ta tabbatar da ta tura tablet ɗin a ƙasanta da kyau sannan ta nemi waje ta miƙe a kan gadonta tana jiran abin da zai biyo baya. Kusan awa 2 ta ɗauka a kwance, amma bata ji wani alamu ya canza a jikinta ba. Don haka ta miƙe ta shiga bayi ta duba, san babu wani abu da ta gani wanda ya danganci jini sai ainihin ruwan jikinta. Hankalinta ya tashi, ta ɗauki waya ta kira Nurse Titi, nan ta sanar mata ita fa bata ga komai ba. Nurse Titi ta amsa mata da cewa ki bari zuwa can dare mu gani, dan alluran da na miki duk masu ƙarfi ne, kuma wannan tablet ɗin na san kafin safiya cikin zai ƙasa. Dini yana shigowa cikin estate ɗin ya dinga jin gabansa na ci gaba da faɗuwa da sauri-sauri. Addu'a ya soma karantowa, da haka ya ɗan samu nutsuwa a cikin zuciyarsa, don kwata-kwata ya rasa dalilin da yasa yake jin haka. Da farko ya danganta hakan da rashin lafiyar Zinat, amma bayan ya kira Zinat ɗin ya tabbatar da lafiyar ta ƙalau, sai kuma ya zama still yana jin gabansa na ci gaba da faɗuwa. Sam bai taɓa tsintar kanshi a cikin wannan yanayin ba. Masallacin cikin gidan ya nufa, bayan ya yi sallar magariba da isha'i, ya yi addu'o'i sosai akan duk ma abin da zai same shi to ya zo masa da sauƙi. Bai tsaya wani ɓata lokaci ba, ya fito shi da FK, nan suka tsaya gaisawa amma sama-sama. FK na ƙoƙarin kawo masa wani zancen, ya ce sauri yake, ka san madan ɗina sai a slow. Nan ya gaba bai jira jin FK ba, yayin da FK ya dinga masa tsiya, wai yanzu ya zama mijin Hajiya, sai rawar kai yake. Dini dai ko juyowa bai ba, ya ci gaba da tafiyarsa tare da cewa kai dai ka sani ɗan sa ido kawai. Kwance take akan gadonta ta buɗe idanunta, bayan ta ji shigowarsa kuma nan ta miƙe zaune da sauri tare da yaye bargon da ta lulluɓe jikinta da shi. Idanunta tsaye a kansa tana kallon fine mind ɗinta tamkar wanda ake sake canza masa kalar fata da kuma halitta, kullum tamkar ana ƙara masa kyawu. Ƙoƙarin tashi take amma ya dakatar da ita da hannunsa yana mai ƙarasowa zuwa gare ta. A hankali ya jawo ta zuwa jikinsa, ya rungume ta tsamtsam yana shinshina wuyanta. Baby ya jiki? Ta narke masa a jikinsa. Da sauƙi, sai dai bebin kana ban wahala. Sorry, kada ki damu. Duk ran da ya fito duniya zan zane miki shi, I promise you. Ta yi murmushi tana sake shigewa jikinsa. Ta yi murmushi tana sake shigewa jikinsa. Cikinta ya ɗan murɗa mata kaɗan, ta sa hannu ta dafe mararta tare da yatsa na fuska. Ya kalle ta gami da cewa, lafiya? Ta girgiza masa kai kawai alamun babu komai. Ya dube ta gami da cewa, bari na je ban ɗaki na watsa ruwa, dama na zo ne don ganin lafiyar bebi na. Ya kwantar da ita tare da tambayar ta ko ta yi sallar isha'i. Ta amsa masa da eh, sannan ya wuce zuwa ɗakinsa. Wanka ya dawo ɗakinta bayan ya haɗa wa kanshi kofi ya sha, don kwata-kwata ba zai iya cin abincin masu aiki ba. Zuwa lokacin Zinat ta ƙoƙarta ita ma ta miƙe ta yi wanka tare da sanya kayan bacci. Ta yi wa jikinta wanka da turaruka kala-kala don ta san mijinta mayan ƙamshi ne. A gaban madubi ya iske ta tsaye, ya ƙaraso gare ta, ya zagaye hannun shi duka a ƙugunta yana kai wa wuyanta sumba, ya amshi kwalbar turaren hannunta ya ajiye a gefen madubi. Ya janyo hannunta, mu je ki ji wani labari mai daɗi. Duk ta ɗago saboda a tsorata take a wannan lokaci, amma kuma tana runguma a jikinsa har ɗakinsa suka nufa. Ya ja ta suka zube a kan gado, ya soma aika mata da wasanni masu saurin dagula mata lissafi da birkita mata ƙwaƙwalwa. Gabanta sai faɗuwa yake, hankalinta ya yi ƙololuwar tashi don a lokacin babu abin da ta tsana kamar ya ce zai sar da ita. Romansin ɗinta ya shiga yi, amma sam ta ƙi yarda ta mai masa da martani. Cikin sanyi ya dakata da abin da yake, ya zuba mata idanun shi cikin ƙwayar idanunta, a nan yake hango wasu abubuwa wanda ya kasa fassara su. Tsawon lokaci ya ɗauka yana kallonta, ganin haka yasa ta wayance ta shige jikinsa tare da kamo hannun shi ta ɗaura a daidai ƙasan mararta. My heart, ciki na ciwo. A take ya firgice, cikin kike ciwo shine baki sanan min ba, sai yanzu zaki faɗa min? Tashi mu je asibiti.
Ta zaro idanu waje tana da sasanin ce masa haka. Ta sake narke masa a jiki. Ai na ji sauƙi. Ke dai ki bari kawai mu je asibiti, ba na son sakaci ba. Wannan cikin shine first hope ɗina. Idan wani abu ya same shi, zan ji ba daɗi kuma zan zargi kaina. Ta sa hannu ta ɗago fuskarsa. Kada ka damu, babu abin da zai samu bebinmu. Ya lumshe idanun shi tare da cewa, Allah ya sa haka. Ta amsa a ƙasan zuciyarta da wata addu'a ta daban. Kwantar da ita yi, ya rungume ta tsam, ya fasa yin abin da ke cikin zuciyarsa don gudun kada wani abu ya samu bebinsu. Ba su wani daɗe ba, bacci ya awon gaba da su. Cikin baccin ta dinga jin tamkar ana mintsinarta, can kuma ta ji wani azababban ciwo, hannunta dafa da mararta tana murƙususu, ta ƙi yarda ta tashe shi don kada ya ce su je asibiti, sai cizon leɓenta na ƙasa kawai take tana yarfe hannu. Duk sanyin esin ɗakin hakan bai hana gumi tsatsafo mata ba. Zina ta miƙe tana layi ta nufi cikin ban ɗakin ɗakinsa, ta soma ƙoƙarin cire pant ɗinta. Abin da ta gani shine babban abin da ya firgita ta. Jini ta gani har da gudaje-gudaje a cikin pant ɗinta, wanda hakan ya sanadiyar tsugunnawar ta ƙasa da sauri babu shiri. Tsugunnawar ta ke da wuya, ta ji tamkar an ƙara mata wani ciwon ne akan wanda take ji. Kamar jinin jira yake ta tsugunna, nan ya shiga zubowa, ga wani irin azababban ciwo da take ji a ƙasan mararta, tamkar za ta mutu. Murƙususu take sosai tana yarfe hannu, ta dinga nishi sama-sama duk iya dauriya da take don kada Dini ya farka, hakan bai hana hawaye silalowa daga idanunta ba. Da azaba ta yi azaba, kawai sai ta sa kuka. Cikin bacci Dini ya dinga jin sautin kukanta. A hankali ya shiga lalaban inda take kwance da hannun shi yayin da idanun shi ke rufe. Ya ji bai ji alamunta ba, ya sake matsowa gaba, still babu ita. Da sauri ya miƙe zaune yana bin ɗakin da kallo, kuma har zuwa wannan lokacin bai daina jin gunjin kukanta ba. Hankalinsa a tashe ya zabura ya miƙe tsaye ya yi hanyar ban ɗakin don a nan kunnen shi ya fi jiyo masa sautin kukanta sosai. Sai dai yana ɗora hannun shi akan handle ɗin ƙofar, ya ji ƙofar gam a garƙame an kulle ta, ga kuma alamun tana cikin ban ɗakin don a lokacin yana jiyo sautin kukanta sosai. A razanar Dini ya hau buga ƙofar da ƙarfi yana kiran sunanta. Zinat, Zinat. Amma shiru, ta ƙi amsawa, sai kuka kawai take. Me ke damun ki Zinat? Ki taimaka ki buɗe ƙofar nan please. Duk ya biya ruɗe ya gigice ya ci gaba da buga ƙofar yana ƙoƙarin ɓallata. Ganin irin azabar da Zina take sha, wadda ita ta janyo wa kanta, gashi idanunta har sun soma rufewa, shi kuma yana ci gaba da jijjiga ƙofar haɗi da kiran sunanta. Hakan ya sa ta rarrafa da ƙyar ta buɗe masa. Yana ganin ta haka ya gigice ya shiga tambayarta, ita kuma tana murƙususu dafa da mararta. A hankali ta dinga nuna masa ƙasa inda jini ke kwance, don gaba ɗaya idanun shi akan ta suke, domin shi sam bai sauran gane abin da ke wakana a wajen ba. Kallon yadda jini ke tsiyaya a ƙasa hakan ya ƙara tayar masa da hankali. Sai murƙususu take tana, wayyo Allah na yaya, mutuwa zan yi, dan Allah ka yafe min abin da. Sai kuma ta yi shiru sakamakon wani yunƙurin ciwo da ya taso mata. Sai ga wani jini ya sake ɓallewa. Ta miƙo masa hannunta kafin ya ƙaraso gare ta har ta suma. A gigice ya ƙaraso ya rungume ta a jikinsa tare da kunna famfo ya shiga shafa mata ruwa a jiki da kuma fuskarta. A hankali ya ga ta sauke ajiyar zuciya, a ruɗe yake cewa, kin gani ko Zinat, kin ga abin da kika jawo min ko? Shi yasa na ce miki mu je asibiti. Duk ya bi ya kiɗime ya gigice har ya rasa me ya kamata yi. Babu komai, kina sane, kina sane kika jawo min wannan asara, kina sane kika jawo asarar baby na ko? To amma babu komai. Sai kalmar babu komai kawai yake faman maimaitawa, bai aune ba ya ji sauka hawaye akan fuskarsa. Ganin jinin ma kamar sake zubowa yake. Hakan ya sa ya miƙe da sauri, babu inda baya kyarma a jikinsa, ya koma cikin ɗaki. Jikinsa na rawa ya zura rigar jallabiya a jikinsa, ya dawo ya ɗauke ta ya fita da ita, ya sa ta a bayan mota, ya zagaya ya shiga ya tada motar da gudun bala'i. Tun daga nesa yake danna horn kafin ya kawo bakin gate ɗin cikin estate ɗin. Horn ɗinsa ya cika ko ina da ina, wanda hakan ya sa gaba ɗaya securities ɗin wajen suka zabura suka miƙe tsaye hankulansa a tashe. Ganin mota Oga Dini ce ya sa mutum uku suka hanzarta buɗe gate ɗin. A guje ya figi motar ya fice daga gidan. Sai addu'a wasu daga cikin securities ɗin kawai suke masa, Allah ya sa dai lafiya, dan ba su taɓa ganin Oga Dini ya fita a haka ba, kuma a cikin wannan lokacin. Kai tsaye asibitin su Dr. Sarah Jack ya nufa da Zinat, wanda tun kafin ya ƙaraso ya yi mata waya, da haka komai ya yi ready kafin isowarsu. To ‘yan uwa, ku biyo mu a sannu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa.
Kada dai ku manta don ci gaba da danna mana subscribing, yin comment, liking, gami da sharing.